Amanar so, amanar so, amanar so.
Na ce ina za ka je?
Kai, ƙarya ne wallahi, keware Zaidu ne fa.
Yaya Zaidu? Alhamdulillah, yau gani ga Yaya Zaidu. Na yi farin cikin ganin ka yau.
Ya Zaidu, ke? Kin sani dama?
Na daɗe a gidan nan dama ban taɓa ganin ka ba, kullum sai na ji sunanka. Yaya Zaidu, kowa na gidan nan karimi ne, kuna da son mutane.
Yawar Allah, gurin Amina na zo. Idan har tana nan, ki haɗa ni da ita ne magana da ta kawo ni gurinta.
Hakan ne ya saka na ce ka zo, saboda ina son in gaya maka cewa ka fita daga hanyar Amina. Kai ka san Amina mata aure ce, kuma mijinta ba zai barka ba, abin da na sani ne. Saboda haka gwara ni da kai mu daidaita, ni da kai ne muka dace da juna, ba wai da mata aure ba.
Harshe ke fitar
Hajara kike ko? Ina so ki sani, so ɗaya ne kuma gaske ne. In kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi.
Me yasa?
Mai gidan nan, yayana, wanda shine jigon rayuwata, shi ma Zaliha ɗin yake so.
Alhaji yayan? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ma fa wanda nake so a ƙauye, ita Zulaihat ɗin yake so. Shikenan yanzu gabaki ɗayan ku ita kuke so?
To na ji, ni sai ka gaya min abin da zan yi in daina son ka, in cire son ka a cikin zuciyata.
Ba ni da amsa akan abin da kika tambaye ni, sai dai na sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jibilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. An gina zuciya a bisa san wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda yake munanawa a gare ta.
Ka san haka, amma me yasa baka so na?
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya gajiya? Ya aiki? Da Allah ina son ganin ka. Ka zo gida ka same ni.
Kin ga dai ga abubuwan da suka biyo baya, na tabbata kin samu labari. Kuma shine abin da nake gudu.
Ina son mu tattauna ma wani muhimmin magana ne tare da kai.
Yanzu ba zan samu ƙarfin gwiwa sake zuwa inda kike ba.
In fa baka zo ba akwai matsala. In ba damuwa kuma ka gaya min inda kake sai na zo ko?
Me? Bai kamata ki dinga haka ba. Wannan kuskure ne mallaga. Biki dace da furta irin waɗannan kalmomin ba.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance.
Yaya jikin baba?
To jikin baba da sauƙi.
Ina ta ji a gari za ki sake komawa. Kuma gashi bayan baba ba shi da lafiya.
Wallahi haka ne. Baba ya ce na koma, ya zan yi? Dole zan koma.
Amma shi da ba shi da lafiya yaya zai ce ki tafi?
Haka ne. Ba shi da lafiya amma ya ce dole dole sai na koma.
Bayan kowa ya sani a garin nan babar Jummai ba wani kula take da shi ba. Kin ga idan ke kina nan na tabbatar da cewa ke za ki fi ba shi kulawa.
Kowa ma haka yake faɗa. Ni ma na san da haka. Ni kaina ina so na zauna don na kula da shi. So amma ya zan yi da abin da ya fi ƙarfina? Dole zan tafi. Inda rabon na ƙara dawowa sai ki ga na je kuma na ƙara dawowa.
To yanzu yaya zancen bikin namu?
To biki za a yi insha Allahu. Lokaci dai.
To Allah ya sa muna da rabon gani, amma ni dai bana so a ce ki sake komawa gaskiya. Dan gashi kin dawo muna ta murnan kin dawo kuma a ce za ki sake tafiya.
Kar ki damu ƙawata, insha Allahu zan dawo kuma biki za a yi.
To Allah ba mu alkhairi.
Amin ya Allah. Lokaci dai.
Hajara. Lamarinki yana bani mamaki.
To mene kenan?
Amma ni ta cikin masoyanki babu wanda kike nuna wasu kamar wannan mutum.
Za ki gane ba ni ba. Duk macen da take son namiji nagartacce, to idan ta gan shi ta gama.
Me nagartarsa?
Miji nagari kenan. Duk macen da take son ta zauna a gidanta lafiya, yana da kirki, yana da kamala, yana da nagarta a matsayin shi da zai zama uban 'ya'yanka. Kin ga kuwa shi ya cancanta a zaɓa.
Amma ai shi na ga yana janye ki a jikin shi. Ba kya tunanin zai yi tunanin ko don kuɗin shi ke son shi?
Allah ya san zuciyata. Ke ma kin san cewa idan maganar kuɗi ne, akwai wanda da kaɗan ya fi su ko kuma in ce sun zama daidai. Da su ya kamata na zaɓa ba shi ba. Nagartan shi ce ta sa nake son na zaɓe shi a matsayin miji.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Bari in shiga daga cikin ci gaba.
To, ni ɗora abincin ke.
Tamkar amana ce wanda ya yo kadar ya
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, barkanki da zuwa. Ya ke annuran zuciyata. Ya dai? Me ke faruwa?
Ba komai.
Ba komai da komai ɗin kenan. Masana ko in ce masu hankali sun yi ittifaƙi cewa duk lokacin da aka yi wa ɗan adam tambaya aka ce masa menene ke damun sa ya ce ba komai, to da komai ɗin kenan. Dan haka masoyiyata, me ke faruwa? Faɗa min mana. Me yake damun masoyiyata?
Baba ne fa, wai shi dole sai na koma yau ɗin nan.
Baban?
Eh.
A yau yau ɗin nan?
Na ce masa ya bari gobe da safe saboda yanzu yamma ta yi, amma ya ce dole sai na koma yanzu.
Wai shi me yasa ya cika dagiya ne? Wannan dagiya ce wallahi. Ni ba a tausaya min ko yaya. Shikenan. Na san dama kin kwana da magana ta da na faɗa miki. Wadda muka yi da ke. Kan cewar duk inda za ki je ina tare da ki. Ƙafar ki ƙafata.
Da gaske kake?
Ya, da gaske nake mana. Me yasa kika ɗauke shi wasa? Bayan ni na san wahalar da na sha a baya na rasa ki da na yi. Ya zan bari a kuma min tsakiyar dabaruwa? Eh? Don haka kar ki samu damuwa, ƙafata ƙafarki. Saboda daman shi alhajin ma da zaki je gurinsa, labarin da kika bani duka ya tabbatar mana da cewar shi ne wannan alhajin da ya min alƙawari lokacin da na je birni, wanda ya ce in dawo zai dawo ƙauye ya bani aikin yi. So don haka na san har ofishinsa.
Dama ka san shi kenan.
Ya.
To ai shi kenan.
Don haka yanzu sai ki daina damuwa masoyiyata.
Da gaske?
Eh mana.
To na daina.
Abar ƙaunata, ɗan yi murmushi mana. To ki ɗan murmusa mana. A'a. Yawwa tawani.
Jibo, ni fa ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Kana gani Malam Iro da ba shi da lafiya ya damu lallai sai dai Zulaiha ta koma birni? To ni ban san menene yake samu a birnin nan ba.
Wato Jaru, Ni fa abin da nake gani, Malam Iro baya son alaƙar Zulai da Ilu ne, shi yasa ya ce ta koma birnin nan.
To idan mutum ba shi da kuɗi shi kenan shi ba shi da wani gata?
To, ni dai abin da na sani wannan gaba ce, tsohuwar gaba tun ta kaka da kakanni. Ta ce tsakanin Malam Iro da Ilu.
Lallai akwai matsala.
To, Allah ya mana maganinta.
Gaskiya dai da matsala babba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa
Assalamu alaikum.
dariya daban haushi. Amanar so.
Zulaiha. Bismillah, Zulaiha.
So, amanar so.
Zulaiha, dama kina nan, ina kika shiga? Haba Zulaiha, kika tashi hankalin magabaki ɗaya. Aka rasa inda kike. Bawan Allah, na ji daɗi. Ashe haɗuwata da kai alkhairi ne ban sani ba. A ina ka gano Zulaiha? Amma na ji daɗin abin da kai min. Ina ka samo ta?
Daman Zulaiha tana nan. Ba ɓata ta yi ba. A wajen ku ne kawai ta ɓata. Amma ni a gurina ba ta ɓata ba tun daga shi na nemo a bata.
Zulaiha, me muka yi miki dan Allah?
Baka mun komai ba. Hasali ma ban taɓa samun farin ciki irin wanda na samu a tare da ku ba.
Wato Alhaji, wata alfarma na zo nema gurinka.
Bawan Allah, alfarma ba wadda za ka nema a gurina baka same ta ba. A baya ma ne maka alƙawari. Abin da ka zo nema zan baka aiki. Balantana kuma yanzu. Don haka ne maka alƙawari ka faɗi duk abin da kake da buƙata a gurina. Tun da ka damun da farin ciki na.
Ko menene?
Ko menene? Zulaiha ce farin ciki na.
Zulaiha nake so.
Me?
Zulaiha masoyiyata ce. A kwanakin baya da na zo gurinka, na yi maka ƙarya ne akan cewar aiki na zo nema. Amma magana ta zahiri shine Zulaiha na zo nema. Tun daga ƙauyenmu na samu labarin wani Alhaji ya zo ya tafi da ita. Wanda hakan ya sa ni ma na ga ban ga ta zama ba saboda soyayyar da ke tsakanina da Zulaiha. Don haka na ɗauko ƙafa na taho birni. Shine da Allah ya haɗa ni da kai na ce maka neman aiki nake yi, amma maganar gaskiya Zulaiha ta zan biyo. Kuma duk irin aikin da zaka bani a yanzu wallahi ba na buƙatar sa matuƙar zan samu Zulaiha ta. Dan Allah ka taimaka ka bani Zulaiha. Ni da ita masoya ne da akwai alƙawari a tsakaninmu. Kuma yanzu ma mahaifinta ne ta so ba a gaba ya ce lalle lalle sai mun dawo gare ka. Saboda ni ba so na suke da ita ba. Amma in har ka aminta to komai zai tafi min daidai.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ai kamar yadda nake gaya miki, kwantar da hankalinki. Tabbas buƙatar ki za ta biya kamar yadda ke ma nake so ki ci gaba da ƙoƙarin nata buƙatar ta biya.
Ubangiji Allah ya yarda.
Amin. Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Zai zan yi magana da kai.
Okay.
Bari in shiga cikin kama ruwa da abinci.
Sanda zuwa.
Wato Zaidu, idan na ganka cikin farin ciki, ko me ke damuna na manta da shi.
Na gode sosai da irin kulawar da kake bani. Amma kuma Allah bani damar daina abin da baka so.
A rayuwata.
Allah ya baka iko.
Amin.
Zan so haka. Wato ina cikin wani ne na damuwa saboda a yau abubuwa guda biyu ne suka haɗe min. Farin ciki da baƙin ciki. Ganin ka haka kawai shine sassauci na. Sanin kanka ne bani da burin da ya wuce a ga Zulaiha, kuma kai ma na san haka. An ga Zulaiha.
An ganta? Alhamdulillah. A ina? Tana ina?
Tana ƙauye. Burinmu shine a ga Zulaiha saboda ka san ba ni da wani abu da na sa a gaba yanzu sama da a ganta. Na zo a magana aure na da ita. Haka zalika kai ma ina so na ga kai aure saboda in tabbatar da cewa na cika aikina, na sauke amanar da take kaina, na ga cewa ka yi aure ka zauna lafiya. Amma unfortunately an yi rashin sa'a kafin na kai ga bayyanar da soyayyata ga Zulaiha. Zulaiha ta bayyana a gabana da wanda take da burin ya zama shine mijinta.
What? Waye wannan? Kuma a ina yake?
Saurayinta ne da suke tare da shi a ƙauye tun baya. Kuma ta tabbatar man da cewa shi take so za ta aura. Ka ga me nawa a ciki, ba ni da yadda zan yi. Burina in faranta mata rai. Kuma ta nuna min cewa rayuwarta da shi shine farin cikinta a rayuwa. Ko da bata gaya min da bakinta ba, na gani a idonta.
Subhanallah. Kai, dan adam abin tsoro. Zulaiha ta bani mamaki. Tabbas Zulaiha ta cika butulu. Ta cika maciya amana. Me yasa bata riƙe amanar so ba? Me yasa bata so wanda yake son ta da gaske ba? Me yasa ba za ta ji tausayin wanda yake son ta tsakani da Allah ba? Kai, ta bani mamaki. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce?
Kai haƙuri dan uwana. Na sani idan na cikin damuwa dole ne ka shiga damuwa. Na san ka shiga da mota. Na san kana cikin tashin hankali. Ganin wannan abin da ya faru, amma bayan da za mu yi da kaddara. Ina jin zuciyata tana bugawa.
Kai haƙuri.
Yanzu na tabbatar da cewa ina matuƙar son Zulaiha a zuciyata.
Kai haƙuri yaya.
Rashin ta a gurina ba ƙaramin tashin hankali ba ne, amma ya zan yi?
Kai haƙuri yaya. Mu yi haƙuri mu duka. Bata kyauta ba. Ta cutar da mu wallahi.
Zaidu. Zaidu.
Kaina. Yaya. Zazzaɓi. Kaina.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasi'u Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa kin Riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haƙula. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakatar da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce zaka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
an yi girman kobo. Kin cika riga mai zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.